Suhaima, Suhaima, ko kina so ko ba kya so, ni kanin mahaifinki ne. Kuma ina matsayin danginki. So bi ina zuwa gidan nan ne muke fara akan maganar yaron nan, amma ina na faɗa ta nan sai ta fita ta nan.
Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
Wace irin magana kike? Eh, haka ake magana soyayya? Ko kuma soyayya da yake haramta mata wanda zai fito aure ta? Kuma bayan shi ba auren ta zai yi ba.
Dan Allah mun tare ka ban mu ji da abin da yake damu. Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
To wurin ga miki. Matsawar ina raye a matsayina na kanin mahaifinta, wallahi tallahi na ba ta nan da wata 4 ta fito da wanda za ta aura. In ko ba haka ba, ni zan fito da wanda zan aura mata da shi. Dalilin da ya sa na bashi lokaci mai tsayi kenan, domin kada ya kama wani uzuri da ba zan yarda da shi ba. Saboda haka ki gaya masa sakona.
Inna ba za ki ce komai ba.
To ni me ke so in ce? Kanin mahaifinki ne. Shi yake da alhakin auren da ke yanzu. Kuma duk abin da ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa magana shi. Tunda an riga an kore ki daga makaranta, menene ya rage miki? Aure shine kadai mafita a tare da ke yanzu.